Zai mana. Karatun na jiya shine inda Allah yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi. A wannan aya Allah yana hakurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin wani abu da yake bujiro masa na waɗanda suke so su ga sun gurɓata addinin Allah. Addinin Allah mutane ba su fahimce shi yadda Allah yake so a fahimce shi ba. Mutane ba su yi addinin Allah inda Allah yake so a yi addininsa ba. To daga cikin waɗanda suke wannan ƙoƙari, bayan irin mun san wato kafirai, to har da ma shugabansu shine shaiɗan. Shi ma bai gushe ba akan wannan turba. Shine Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Ba mu aiko kafin ka ba ya Rasulullah, ba mu aiko wani manzo ba ko wani annabi kafin ka. Ma'ana duk manzon da muka aiko kafin ka da duk annabin da muka aiko kafin ka, to abin za mu faɗa a gaba shi ma ya samu irin wannan ɗin. Shi ne ba mu aiko wani manzo ba ko wani annabi kafin zuwan kafin aiko ka ya Rasulullah, illa idza tamanna, face sai wannan annabi ko wannan manzo idza tamanna, idan yana yin in yi karatu ya karanta wa mutane wahayi da Allah ya saukan masa. To in dai wannan ya faru, to alqa shaytanu fi umniyati, shaytan sai ya jefa wani abu a cikin wannan karatu, a cikin wannan wahayi. Shaytan sai ya yi ƙoƙari ya jefa rudani, ya jefa kokonto, ya jefa wasuwasi a wannan karatu da kake yi. Sai ya yi wannan ƙoƙari. Ma'ana shaidan zai ƙoƙari yadda zai nuna wa waɗanda suke jin wannan karatu cewa wannan ba zancen Allah ba ne ba, wannan akwai tufka da warwara, wannan ba kaza ba ne ba, wannan ba. In dai za ka yi karatu, to shaidan kuwa zai yi ƙoƙari. Me yasa kuwa? Domin shi karatu na wahayi da manzannin Allah suke yi, to in dai za su yi ɗin nan, to duk wanda ya ji lalle za a samu rabo mutane su imani da shi. To shi kuma yaya zai yi? Sai ya ga ya jefa rudani a cikin wannan. Illa idza tamanna a alqa shaytanu fi umniyati, sai ya yi ƙoƙari. Amma in shaytan yayi ƙoƙari irin wannan yana samun dama, a'a, Allah ya ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan. Allah sai ya shafe ya gusar da abin da shaidani yake ƙoƙarin jefawa ɗin nan, ba zai samu nasara ba. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah kuma ya tabbatar ya hukunta ayoyinsa, ma'ana ya tabbatar da bayanin ayoyinsa kamar yadda Allah yake nufi. Wallahu alimun Hakim, Allah alimun masani ne, hakimun kuma Allah gwani ne cikin al'amuransa. Wasu malamai suna fassara fi umniyatihi da sabanin karatu, domin umniya yana zuwa da karatu ko Allah ya ce, yana cewa, shi sa zaka cewa inda Allah ke cewa wa minhum ummiyuna ko la ya'lamuna kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Wasu mun illa amaniya, buri illa amaniya, sai dai karatu kawai, ma'ana karatu ba fahimtar ma'ana. To ma'ana umniya nan wasu fasara illa idza tamanna, face sai illa idza tamanna, face sai wannan annabi idan yayi wani buri, ma'ana yayi buri ya so wani abu na alheri, wani abu na shiriya da zai sanar da al'ummarsa. To duk sanda wani annabi yayi wannan ƙoƙarin, to alqa shaytanu fi umniyati, shaytan sai yayi jefa rudani da waswasi a cikin wannan abin da wannan annabi ko manzo ya nufin ya sanar da al'ummarsa na shiriya ko na abin nan na alheri ko na shiriya. To wannan sun fasara umniya da buri, amma kusan saƙon zai iya zuwa kusan gabaki ɗaya. Sawa'un in annabi karatu zai yi, sai shaidan ya yi nufin ya kawo rudani da cikas ga wannan karatu, yadda saƙon da ake so mutane su fahimta ba za su gane ba.
Zai sanar da al'umma, shi ma shaidan sai ya kawo cafka, sai ya kawo cafka don ya bata wannan abu. To amma Allah kuma yana kare ayoyinsa, yana kare shiriyar nan tasa. Abinda annabi ne yake so ya tabbatar, shi yake tabbatuwa. Abinda shaidan yake so ya kawo rudani baya samun dama, amma yana samun dama gawa. To shine ayoyin da za su yi bayani a gaba. Shine Allah yake cewa liyaj'ala ma yulqi shaytan, domin ya sanya, Allah ya sanya ma yulqi shaytan, abin da shaytani yake jefawa na rudani, na wasuwasi, domin wannan ya zama fitnatan, fitnatan, wannan ya zama fitina ce, wata jarraba ce gawa lilladina fi qulubihim marad, ga mutane guda biyu. Na farko, lilladina fi qulubihim marad, ga wanda zuciyarsu akwai rashin lafiya, akwai rashin lafiya na munafunci, akwai zandiƙantaka, akwai a'a, akwai yin wasa da addinin Allah don a samu duniya. To irin waɗannan waɗanda zuciyarsu akwai wato rashin lafiya, sai ga wannan irin wasuwasi da ruɗani da shaiɗan yake yi, sai su riki wannan abu. Mutane na biyu kuma, wal qasiyatu qulubuhum, da kuma waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, ba ma imani, ba Allah, ba manzon Allah a zuciyarsu. Su ne kafirai kenan, su ne kafirai wanda ba su imani da Allah ba. To waɗannan mutane guda biyu, wannan abu da shaidani yake sawa na rudani ko na wasuwasi, to wannan da shi suke kamawa, ya zama wani madogaro gare su da za su yaƙi addinin Allah da shi. Sha Allah ya ce wa inna zalimina, haƙiƙa azzalimai su ne waɗanda zuciyarsu ba ta da kyau, ko da suna furici da kalma ta musulunci, ko kuma waɗanda zuciyarsu daman can arna ne, babu imani. To wannan sai a su ne azzalimai lafi shiqaqin ba'id, hakika suna cikin wato bata, suna cikin bata mai nisa. Allah ya ce shiqaq, wato suna cikin saɓani, shi suna kaucewa hanya. Allah ya ce ba'id, wadda take mai nisa, suna cikin bata wanda yake mai matuƙar nisa. To amma wanda suka yi imani kuwa, wannan duk wani abu da shaidan zai kawo na rudani, wannan baya musu tasiri. Sai Allah ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma, dan kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi su ne muminai. Allah ya kira su don Allah ya ba su ilimi domin su waɗanda suke da wani abu na Alkur'ani, suke sauraron littafin Allah, suke sauraron hadisan manzon Allah. Wannan littafin Allah da suke saurara da koyarwa irin ta manzon Allah, wannan shine ilimi da Allah ya ba su, kuma shine ya zama haske a cikin zuciyarsu, shine garkuwa da zai kare su ga dukkanin wani wato wata shubuha ko wani rudani da shaidan zai kawo, to wannan ya zama garkuwa gare su. Shine Allah yake cewa wal ya'lamu alladhina utul ilma, domin waɗanda muka ba su ilimi su sani annahu alhaqqu min rabbika, cewa lalle wannan abin da aka saukar maka wato gaskiya ce daga Ubangijinka. Fa yu'minu bihi, sai su imani da wannan abu. Fa tukhbita lahu qulubuhum, zuciyarsu ta ji tsoron Allah, ta samu nutsuwa. Wa inna Allah, haqiqa Allah, la hadi alladhina amanu, tabbas Allah mai shiryatar da waɗanda suka yi imani ne ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake na daidai. Wannan ayar da muka karanta ɗin nan, wato suna daidai da, domin muka fahimci ayoyin, saƙon da Allah ya faɗa mana bai tsaya akan shaidani ba. Kamar wani abu ne Allah yake faɗa mana kan cewa addinin Allah ba zai gushe ba har san da Allah zai nanade duniyarsa. Dole duk lokacin da addinin Allah yake doron ƙasa, akwai masu yaƙar wannan addini. Amma ya suke yaƙar addini shine yanda shaidan ɗin nan yake yi. Suna jefa rudani a cikin duk abin da manzo ya zo da shi. Za su jefa maka rudani a cikin Alƙur'ani. Za su jefa maka rudani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manufarsu? Domin su gusar da addini. Su waye suke yin talla da irin wannan? Mutane guda biyu ne. Waɗanda zuciyarsu akwai rashin lafiya su ne waɗanda sun ce su musulmai ne, amma suna cutar da addini. Allah ya kwatanta da rashin lafiya domin ana samun munafukai ko kuma waɗanda suka siyar da addinin su don neman duniya, suke so su yi wasu maƙiya addinin Allah aiki don su samu duniya. To za su iya Babu cikakken imani. Za su yi ƙoƙari su ga sun lalata wato wahayin Allah, za su yi ƙoƙari su ga sun lalata wato hadisan manzon Allah. Lokacin ko da aka lalata ayoyin Alkur'ani, aka lalata hadisan manzon Allah, to babu wani abu da ya rage na addini da musulmi zai takama da shi, babu. Domin Alkur'ani shine zancen Allah, kuma shine saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To kuma wannan Alkur'ani ɗin nan, duk wanda zai kawo kokonto, ya kawo rudani, ya sa maka wasuwasi a cikin Alkur'ani, ko shi Alkur'ani bai cika ba, ko Alkur'ani an ƙara wani abu. To kaga wannan shine abin da shaidani wanda yake cewa illa alqa shaytanu fi umniyati, sai shaidan ya jefa waswasi fi umniyati a cikin wannan karatu. To kuma daman kaji Allah ya ce wannan abin su waye suke karɓar wannan sako? Sai ce liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Sai dole ka gan shi yana ɓace ga addini, ga Alqur'ani, yana ɓace ga hadisan manzon Allah, abin da musulman farko suka tabbatar da shi, waɗanda da ba dan su ba da yanzu ma baka san musuluncin ba, ka zo ka kuskurantar da su, to lalle ka san wannan yana daga cikin ɗaliban shaidani. Hakan nan kuma wal qasiyatu qulubuhum, shine kafirai kenan. Su ma har yanzu zaka samu kafirai suna cikin ƙoƙarin lalata addinin Allah da sanya rudani a cikin zuciyar muminai da kuma kawo wasu wasu. To shine abin da wannan ayoyin nace sun yi kama da abin da Allah ya faɗa mana a cikin farkon surat Ali Imran: huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah yake cewa Allah shine wanda huwa allazi anzala alayka alkitaba, Allah shine wanda ya saukar maka Qur'ani ya Rasulullah, fihi ayatun muhkamatun, a cikin sa akwai ayoyi muhkamai, ma'ana ayoyi wanda yake hukuncin su a bayyane yake, hunna ummul kitab, ayoyin da ba su da wahalar fahimta, su ne tushen littafi, ma'ana su ne mafi yawan littafi. Wa ukharu, akwai kaɗan, wasu kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mutashabihat, suna da wahalar fahimta, suna da wahalar fahimta. Me ya ce mutashabihat? Suna da rikitarwa, ma'ana za su iya ba da wasu ma'anoni wanda ba haka ake nufi ba. To amma kuma ‘yan kaɗan ne. Yace fa amma allazina fi qulubihim zaygun, wanda zuciyarsu akwai karkacewa ga barin gaskiya, mutane ne waɗanda suke da mummunan manufa, akwai zaigu, akwai karkacewa, zuciyarsu ta riga ta karkace, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su dinga bibiyar abin da yake da rikitarwa ɗin nan. Ayoyin Alkur'ani, ayoyi wajen 60,000, 600,000 ko ba ruwansu da wannan ayoyin. A'a, ina ne yake da matsala, ina ne yake da ɗan wahalar fahimta, yadda zan iya shigar da dafi a ciki, sai a je a nemo wannan ayoyin. Kana iya gane haka. Yanzu misali mutumin da zai koyar da karatu, kaga in ya zo kawai zai koya maka karatu ne daga farko har ƙarshe. Ko da ya ci karo da ayoyi mutashabihai, zai bi su irin tafarkin da magabata suke bi. Amma wanda kaga ya zo shi ba karatu zai ba, a'a, sai dai yau gobe ya je ya ɗauko muku wannan, jibi ya je ya ɗauko muku wannan, gata ya je ya ɗauko muku wannan, amma ba zai sa muku wani littafi guda ɗaya shi bari in koya muku ba. Misali kamar yanzu ba muna koyan Alkur'ani ba, sai ya zo ya ce a'a, sai ce yau aya kaza zami fassara aya kaza, gobe mu buɗo aya kaza, gata mu buɗo aya kaza. Me yasa ba zan karanta muku baki ɗaya ba? To alama kenan a'a, wani rudani nake so na sa a cikin zuciyar musulmi. Ko kuma mutum ya ɗauko misali Sahihul Bukhari, ba zai koya mutane Sahihul Bukhari ba, sai yau ce ya ɗauko wani hadisi a wani guri yadda ke ganin akwai yan wata, wato akwai ɗan wahala fahimta yadda zai iya shigar da wani dafi a ciki. Gobe sai ce a'a, a je a ɗauko Ibn Majah, a ɗauko wani hadisi lamba kaza. To ba zan koyar da Buhari ko koyar da Ibn Majah ɗin mana, in ya so in ka zo gurin kuskuren sai kai bayani. A'a, shi ma'ana fayattabi'una, sai su dinga bibiyar ma tashabaha, Abin da yake akwai tashabi, me yasa suke wannan minhu daga alqur'ani? Ibtiga alfitna, dan neman fitina, ko ibtiga ta'wili, da kuma neman bara a canja shi a yi masa fassarar da ake so don ya biya buƙatar da ake so, ko da ko fassarar ba haka take nufi ba. Allah yake cewa wa amma alladhina fi qulubihim warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullun min inda rabbina. Ayoyin da suke da wahalar fahimta da sauran da marasa duk daga wajen Ubangijinmu ne. To waɗanda masu wahalar fahimta ana fahimtar su ne in an karanta waɗanda suke da sauƙin fahimta. Mai sauƙin fahimta shi zai fassara maka mai wahalar fahimta. Amma shi ko wannan sai ya ɗauko mai wahalar fahimta, wai shi zai fassara mai sauƙin fahimta, domin al'amura su cakuɗe, a samu ruɗu, a sa ka a cikin ruɗu, a firgita ka, addini ma a rikita ka, ka kasa fahimtar ma wai addini nan gaskiya ne ma kuwa. To dama haka ake so. To shi ne Allah yake cewa wa rasul bi wa amana bi kullu wa ma ta'miluhu illa Allah. Alhali kuma wannan tawilin da yake faɗa ba wanda ya sani sai Allah. Wani ba wanda ya sani sai Allah, ko kuma ba wanda ya sani sai warasikhuna fil ilm. Ba wanda ya sani sai Allah idan ana nufin haƙiƙanin abin da haƙiƙanin sa ne. In ko ma'anonin sa ne, to ar-rasikhuna fil ilm su ma sun sani. Shi sa wasu ke cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi ibtida'i ne ko kuma adafi ne akan illa Allah, ya danganta da me aka fassara ta'wilu. Shi sa Allah a ciki bayan ya gama ayar sai ya faɗa mana tafarkin bayan Allah. Su waɗannan malamai me suke cewa? Rabbana, ya Ubangiji, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyarmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka shirye mu, mun san Allah, mun san manzon Allah, amma a kawo maka ayar Allah a lalata ta, ka zo ma baka ganin girman Allah, a kawo maka ayar manzon Allah a lalata, hadisan manzon Allah a lalata su, ka tashi ba ganin girman manzon Allah. To rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shi yasa sai na Abubakar As-Siddiq, bayan annabi yayi wafati, da aka fara samun fitintunu, fitina wata fitina aka samu, wasu sun ce ba za su ba da zakka ba, marowata kenan, sun ce su ba su ba da zakka ba. Wasu kuma suka ce ma sun bar addini, wasu kuma suka ce a'a, su ma annabawa ne. Fitina ta fara samun wasu lokacin da ya zo zai sallah, wani daga cikin wanda ya zo ina jinsa ba ina karatun sallah yana karanta wannan aya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Saboda fitina ta fara samun wasu daga al-a'rab, larabawan ƙauye. Anan aka riƙa samun irin wannan fitintunu. Dama Allah ya faɗi su a cikin suratul Tauba: wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu, wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan inda Allah, ba ita ba. Wa min al-a'rab man al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasulihi. To ba ita ba. Wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Shi akwai daga cikin larabawan ƙauye wanda yake ɗauka cewa ma yattakhidhu abin da ake karɓa na zakka maghraman, suna ganin wannan kawai wato haraji kawai ake sa masa, garama ce kawai. Magarama wato haraji ne, ko abin da ka yi laifi a ce sai ka biya, shine haraji ake cewa ko kuma haraji ne ko tara. Suna ganin kawai su tara kawai ake musu, a ce wasu ba da zakka kawai tara ce kawai magarama. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, suna wato sauraron wata musiba ta afka muku, suna sauraron yau a ce babu ko a doron ƙasa. Allah ce alaihim da'iratu saw. To irin waɗannan dama akwai su. Annabi yana wafati sai suka ce ba su ba da zakka ba. Sai na baka yi karanta rabbana la tuzigh qulubana, ina koyi da wannan aya. To ko da kai ma ka ji wani ya sa maka shubuha, wani ya kawo maka rudani, sai karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. To inda waɗannan ya kusanci da wannan shine inda Allah ka a cikin wannan ayoyi Allah ya faɗa mana inda shaidani yake ƙoƙari ya sanya waswasi, ya sanya rudani a zukatan mu'minai a cikin dukkanin saƙon da Allah ya aiko manzannin Allah. Amma Allah a ciki sai ya ce abin da shaidan yake yi ɗin nan, to mutane sun kasu kaso uku. Akwai wato wanda zuciyarsu ba ta da lafiya, Su ne bara gurbin musulmi, bara gurbi, in ma ya haɗa da munafukai, ya haɗa da zindiƙai, ya haɗa da waɗanda suka ɗauki addini abin wasa, ya ɗauki wanda suka ɗauki addini komai za su yi wa addini, matuƙar dai za su samu biyan buƙatarsu a wajen maƙiya addinin Allah. Sai kuma wal qasat qulubuhum, wanda ke daman can kafirai ne ba sa. To waɗannan to su ne wanda shaiɗan abin da yake jefawa suke cafa, sai su yi abin su ga dama da shi, sai su biya buƙatarsu wajen gurɓata addinin Allah domin su biya buƙatarsu. Jama'a na uku kuma su ne muminai. Allah ya ce wali ya'lamu allazina utul ilma. Allah ya kira su wanda ya ba su ilimi, domin duk wanda ya san Allah ya ce, ya san annabi ya ce, to yana da wani rabo na ilimi da ya cancanci a jinjina masa. Wannan har ila yau, wannan ayoyi da muka karanta, akwai wata kissa da ta faru ta kissar a Garani. Bari na faɗi labarin kissar, sai na faɗi yadda ake jina shi da wannan aya, kuma ba haka ba ne. Domin inda ake cewa idza tamanna, idan annabi yana karatu, Allah sai alqa shaytanu fi umniyati, shaytan sai ya jefa wani abu a cikin karatunsa. To sai suka ɗauki kan cewa wai annabi in yana karatun Alƙur'ani, shaytan shi ma wasu ruwayoyin kamar sai shaytan ya jefa a harshen annabi. Wanda kuma hakan ba zai yiwu ba, domin annabi in ya haka bai zama asumi ba, bai zama abin kiyayewa ba. An gane ko? Wasu ka ce kuma a'a, mana in yana yi ne ba annabi ne ya faɗa ba, idan yana karatun ne shaitan shi ma sai ya nasa karatun, sai ya cakuɗe da karatun annabi. Wannan ma ba zai yiwu ba, domin babu isma, babu kiyayewa ga cikin abin nan. Wannan ya saba wa tushe na asalin addini, ya saba wa sifa ta annabta. Wannan ya ci karo da annabta, annabta ta fi ƙarfin a yi mata haka. To, a yadda kisa take cewa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, sai ya karanta wan najmi idha hawa. A sannan mutane da yawa sun taru, ma'ana har da mushrikai. To sai Allah a cikin karatun annabi akwai da Allah ke cewa, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. To a ciki wai annabi da ya zo, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, sai shi ɗan ya jefa, ina cewa ba kwa ganin, ku bani labari game da Lata da Uzza da kuma gunkin ku Manata na uku. Wai sai shi ɗan ya jefa karatu a ciki, sai ya ce wai tilka al-gharaniqal ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Cewa tilkal gharaniq, wato waɗannan waɗanda aka ambata ko, su ne waɗannan mutanen Lata da Uzza ko? To wa anna shafa'atahunna la turtaja, su ne fa waɗanda kuke neman ce, su ne kuke neman cetonsu, ma'ana cetonsu ya tabbata za su yi ceto. Wai wannan abin da suka jefa sai ya faɗa kunnen mushrikai, abin da shaidan yayi. Shi yasa da annabi ya gama, da ya zo a ƙarshen wannan jami'in da yake cewa, kafin wani yana son ɗauko ne siyaƙin da yake cewa, wa annahu halaka adan al-ula wa thamud fama abqa wa qawma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Hadha nadhirun min an-nuzur al-ula azifat al-azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Afa min hadha al-hadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Ta suka sujjada. Saboda mana siyaƙin ne ko sai suka sujjada. To wannan kisan cewa sun yi sujjada ne wai saboda wannan abin da suka ji. Suka gara ne kalula. Wannan kuma ba haka ba ne ba. Kuma sun yi sujjada, jazibiya ta Alƙur'ani ita ce ja suka sujjada. To wasu na faɗa cewa wai to da aka yi wannan abun, to shine wai sai Allah ya saukar da wannan aya. Ana kan cewa wancan abin da ya faru, wanda aka ji an ce tilkal gharani kalula wa inna shafa'atahunna ko wa anna shafa'atahunna la turtaja, cewa shedan ne ya jefa. Dama shine Allah, shine wai aka saukar da wannan aya. Ba haka ba ne. Malaman wasu masu riwaya tarihi ne suke faɗa haka. To kuma abin da ya kawo wasu malaman hadisi sun shigar da wannan maganganu a cikin littattafansu.
To amma ba haka ba ne. Sai duk lokacin da wannan abin ya faru, manya-manyan malamai irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, irin su Al-Qadi Iyad a cikin Ashafa, dukkaninsu sun yi bayani kan cewa wannan kissa ba ta da alaƙa, ba ta da inganci. Kuma ƙarshen wanda ya yi mata aiki shine Sheikh Nasiruddin Albani, ya yi littafi Nasbul Majaniq li nasbi qissat al-Gharani, wato yadda ake kafa mujojawa dan a shekar da kissar Gharani, a tafi da ita kwata-kwata. Ya kawo duk ruwayoyin da aka ce sun zo, ya haɗa su, ya ce dukkaninsu babu wata riwaya ingantacciya, wannan abu bai faru ba, babu shi. Wannan magana tilkal garani kalula, wannan kalma da aka ce an shedan ya jefa ta a sanda annabi ke karatu, wannan ba a yi wannan ba. Idan kuma magana wanda sun yi sujada, sun sujada ne saboda jazibiya ta alqur'ani ta kama su, kamar yadda ba yanzu aka fara ba. Walid ibn Mughira sanda ya zo gun annabi, wannan san wani ne ko da ya zo gun annabi, annabi ya karanta masa alqur'ani, ai makirkata ya dinga yi ko ya dinga makirkata. Shine a nan cikin suratul Mudassir inda yake cewa summa adbara faqala, summa adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. A gani da ya ji alqur'ani ya kiɗime, ya dawo hankalinsa a tashe. Annabi ya karanta masa suratu abin da suratu farkon suratu Fussilat ne ko Gafir, ya zo hankalinsa a tashe. Suka ce ya muka ganka haka? Ya ce kai, ya ce ai na ji karatun da na ji, domin da annabi na karanta ya ce dan Allah ka dakata haka, saboda abin karatun ya kama shi, sai ji kamar ana iya damƙarsa a wannan lokaci. To shine suka zo suka ce annabi, to me za a mu ce tsafi ne, mu ce kaza ne. To irin wannan jazibiyar da ta kama suka sujada. To amma ba a ce wai har shaidan ya iya faɗar wannan abun ba. An haka ne babu isma kenan a cikin alkur'ani. Shi ko kuma shi ko alkur'ani akwai isma tare da shi. Shi yasa Allah yake ba mu labari ma hatta wanda ya karɓo wahayi daga Allah zuwa manzon Allah, sai da Allah ya girma kan cewa wannan ya cika ya karɓo wahayi. Saboda me? Yace na farko an ce Allah ya ce yana da ƙarfi, amintacce ne. Allah ya ce amintaccen mu ne, kuma yana da ƙarfi, in ya karɓo wahayin babu wani abu da zai tunkare shi. Eh, ko inda Allah ke cewa in huwa illa nazala a ba zan Jibrilu amin ba, inda yake cewa muta'in samma amin wa ma sahibu a kafin muta'in din, innahu la qawlu rasulun karim di quwwati inda dhil arshi kuma amin muta'in samma amin. Yace ai wanda ya ɗauko wannan ko abin da zu quwwati, ma'abocin ƙarfi ne, malaka Jibril, in ya ɗauko wahayi din babu wanda sai tunkare shi. Zu quwwati inda dhil arshi, a wajen ma'abocin al'arshi, kuma aminu ba muta'in, kuma shi kansa biyayya yake masa a sama, shi ne shugaban mala'iku, biyayya mala'iku suke masa. Summa amin, kuma amintacce ne, mai biyayya ne kuma amintacce ne. To shi ne fa yake zuwa da wannan. Wa ma sahibukum bi majnun, shi kuma wanda ma'abocinku wanda yake tare da ku da ake kawo masa ba mahaukaci ba ne ba. To Jibrilu Allah ya ce Jibrilu yake kawo shi tsaftatacce. Sannan kuma Allah ya ce da manzon Allah za mu karanta maka shi, ba za ka manta shi ba, za mu karanta maka shi, mu tabbatar maka da shi. An gane ko? Allah ya tabbatar masa da wannan, kuma ya karanta shi, kuma ya sanar da al'umma. Babu wani abu da zai iya shiga alkur'ani balantana a ce a abin nan. Allah ya gane da mu. Allah ce wa za ya zalu allazina kafaru. Mu tsaya tafsirin haka sai gobe shi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.